Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka.
Al'ummar jihar Kano suka wayi gari da shugabannin ƙananan hukumomi sun kai gwamnatin jihar Kano ƙara Abuja a babbar kotun da take birnin tarayya Abuja akan cewar a dakatar da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan aiki gadoji da zai yi wa al'ummar jihar Kano.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe. Bayanin ƙorafi da ya kai kenan, inda yake magana akan cewa bai kamata a ce wato ƙananan hukumomi su hito su nuna wato adawarsu akan wannan gada da ake so a gabatar ba. Tuni dai aka samu dambarwa ta yi ƙamari, musamman ma akan yadda yake bayani. Tuni dai ya fara bayani akan cewa bai ji daɗin yanayin yadda ya kalli kalaman ba, sai dai kuma zargin da yake yi ko kuma yana kallon cewa akwai ingiza mai kan turuwa, musamman ma akan irin bayanan da yake yi.
Da yake ba wa al'ummar jihar Kano mamaki. Gwamna, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shin wai ba a Kano ba ne aka zo aka samu tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka ebe kuɗi sama da kimanin naira biliyan 246, kuɗin ƙananan hukumomi, aka neme su sama da ƙasa aka rasa? Ga gadar Danki, duk wanda isan Kano ya san gadar da Ganduje i a gwamnatinsa ta baya. Naira gada ɗaya i naira biliyan 15 ya iba kuɗin ƙananan hukumomi aka yi gadar Dangi, ga ta nan. Kuɗin gada aka iba, ga gada nan a ƙofar ruwa, yanzu har gada ta fara rubtawa, kuɗin ƙananan hukumomi ne. Gyaran gadan ma da iba kwangila iba wa ɗansa na cikinsa, naira miliyan 540 aka sa tayi, ko kansil ba a yi ba. Duk shugabannin ƙananan hukumomin nan suna ina?
Wani zai ce
Sannan idan aka yi maganar mutumin Doguwa, mutumin Tudun Wada, mutumin Kunci, local government 44 muke da shi a jihar Kano. Duk ɗan jihar Kano da baƙo da wanda ba ma ɗan Najeriya ba, in wannan hanyar ta biyo da shi zai hau gada ya wuce. Amma yau su Ganduje ne suka je bayan maganar da Sheikh Man Ɗahiru Usman Bauchi ce a dubi Allah ai adalci.
Kafin ka shiga wannan, wani zai ce ko imani ne ya zo musu a ƙarshen mulkin su suke ƙoƙarin gyara abubuwan da aka yi a baya da su.
Kaga mazaɓa 484 a shekara 8 da muke da shi a Kano, ba local government ɗin da take a jihar Kano, local government 44 a lokacin Ganduje da ba a bata kuɗi ƙasa da naira biliyan 20 ba. Amma kaf Kano ba wata mazaɓa da zaka je ka samu aikin naira miliyan 5 a Kano a lokacin gwamna Ganduje. Ina kuɗin suka tafi? Naira biliyan 246 daga hawan Ganduje zuwa yanzu aka nemi kuɗin ƙananan hukumomi aka rasa. Kuma da ciyamomin nan, me yasa ba ku je kun yi ƙara ba? Amma yanzu gada ce za a yi guda biyu, ɗaya a ƙofar Ɗan Agundi cikin birnin Kano, ɗaya a Tal'udu, rawun ɗin Tal'udu. Gaba ɗaya kuɗin nan kuma gwamnatin jihar Kano za ta ba da kaso mai tsoka, ƙananan hukumomi za su ba da kaso mai tsoka. Amma sun tashi saboda ƙiyayyar Kano da gaba da Kano, su Ganduje sun tafi sun je sun kai wa wani mutum wanda ba mu da alaƙa da shi ta addini, ba mu da alaƙa da shi ta yare, kawai ya zauna an rubuta musu kotu oda kada a yi wannan gadar.
Magana ake ta cewa karaɗe ba sa goyon bayan a ɗebo kuɗin ƙaramar hukumar Doguwa a kawo Gwale ko municipal.
To shikenan, Ganduje da ya ebo kuɗin Rogo, ya ebo kuɗin Dogo, izo ya sa a rawun ɗin Zoo Road, me aka yi? Gashi na naira biliyan 15 su kuma ya ƙara ɗiba kuɗin, aka tafi aka je aka ƙaro kuɗin naira biliyan 2. Wannan gada a naira biliyan 16 ta tashi guda ɗaya, mu kuma gada guda biyu zami.
Ka yi magana da Malam Ɗahiru Usman Bauchi.
To yau baka je yau bayan wannan duk wannan alkhairin fa, ina gaya wa al'umma, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a wata 7 aka yi wannan. Shekaran jiya jiyan nan fa aka tara masu buƙata ta musamman sama da mutum 2,000 aka ba su jari. Duk gwamnan da yake arewacin Najeriya ba wani gwamna da yake yin abin da Kano, gwamnan Kano yake yi a yanzu. Amma wannan ne su Ganduje ba sa yi. Da wa'annan fa muke cewa ba mu yadda shugabance mu ba. Allah ne fa ya ce ai adalci, Allah ne ya ce ai adalci. Man Ɗahiru Usman Bauchi ta hannun ɗansa aka rubuta takarda cewar alƙalai su adalci. Amma Ganduje ije izauna da shi da mai ba shawara Ali Babu akan harkar addini. Ije izauna yake cewa ya gode wa Allah da Malam Ɗahiru Usman Bauchi ya ƙaryata wannan maganar ba tasa bace. Allah ba umarnin Allah da manzan Allah da annabawa ai adalci.
Dama Allah yana aiko annabawa ne da gaskiya da adalci. Amma ba wannan mutumin da ije yake cewa gwanda da man Ɗahiru Usman Bauchi ya ƙaryata umarnin Allah cewar ba shi ba ne. To innan mutanen ne fa suke cewa muka kore su, amma wasu suke cewa wai za su dawo da mu. Da haka a ƙarshe, wallahi billahi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, albarkacin Annabi Muhammadu, sai kun ji kunya. Wa'annan gadojin, akwai kuma ragowar gadoji ga su nan barkatai. A shekara 8 na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da yadda Allah sai ya ƙarasa gadoji da birni da karkara, an gyara Kano kaf kamar yadda muke gani a halin yanzu.
Ya ci gaba da cewa abubuwan da ke faruwa, musamman ma akan wannan matsala da ake gani akan wannan gada, bai kamata a ce an tada hankali kai tsaye a kanta ba, inda yake mai cewa kuɗaɗen da aka kashe a wajejen gada ɗaya da aka yi ko kuma gada biyu da aka gabatar, wannan ba ƙananun kuɗi ba ne lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya kashe. To amma kuma idan aka yi duba da irin abin da zai kashe su a gada ɗaya ne kaɗai za su kashe wa'innan maƙudan kuɗaɗe. Shi yasa yake ganin mai cewa ba a yi masa adalci ba idan aka yi duba da irin abubuwan da ke faruwa. Abba Kabir Yusuf dai ya miƙe cewa a babban burinsa a wannan lokaci yana ganin cewa ya kamata a ce ya gabatar da wannan gada, kuma inda yake ƙarawa da cewa shi ya ce tabbas duk iya yadda suke ta wani ƙulle-ƙulle, to su sani cewa babu gudu ba ja da baya, domin kuwa wannan gada da suke so su gabatar, babu gudu ba ja da baya za a gabatar da wannan gada a musamman ma a jihar Kano. Kuma sannan duk ƙulle-ƙullen da za su je su ci gaba da yi. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo, musamman ma a dambarwar siyasar Kano. Su dai tuni dai wato ɓangaren wato ƙananan hukumomi tuni suka ci gaba da magana cewa babu gudu babu ja da baya, ba za su yadda a ɗibi kuɗin gwamnati ba, ba za su yadda a ɗibi kuɗaɗen su na ƙananan hukumomi a ce wai za a yi amfani da su a wajejen yin gada guda ɗaya ba. Saboda haka suna ganin cewa su kansu akwai babban ƙalubale da ke gabansu. Wannan na ɗaya daga cikin wato ƙalubale da Abba Kabir Yusuf yake fuskanta, musamman ma a wannan lokacin. Sai dai majiɓantansa, musamman ma na gefensa, suna kallon cewa wannan abubuwa da ake nema kamar kunno wuta ce da ake neman a rura ta. Sai dai kuma ana ganin cewa ire-iren irin wannan matsaloli ba su ba ne sabon ba, musamman ma a gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf dai har yanzu dai bai shekara ɗaya ba akan kujerarsa, to amma dambarwar da ke faruwa musamman ma akan kujerar tasa, yau idan ka ji wannan matsalar, gobe kuma wannan ce za ka ji ta ɓullo. Haka dai tun da ya fara mulki yake gabatarwa. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ma har ya nemi hutu, inda ya je ya ɗebi 'yan kwanaki ƙalilan, wanda kuma tuni bayan dawowarsa an ga yadda jama'a aka ga yadda cincirindon mutane suka je suka tarbi Abba Kabir Yusuf bayan dawowar shi Kano. Sai dai tuni ɓangaren 'yan adawa suka fara cewa wannan 'yan adawa kawai an je an ɗauki wasu hotuna ne, musamman ma kamar bayanin da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi, ya ce kawai an je gefen kasuwa ne aka ɗauki hoton mutane, wanda kuma an san cewa dama gurin bai rabo da jama'a. Shine ake cewa Abba Kabir tarin jama'an shi ne, kamar yadda Ɗan Bilki Kwamanda ya hito yake bayani. Sai dai kuma yadda shi ɗan jaridan yake masa tambaya, tuni ya buɗe baki yake ce mashi, to idan ka duba za ka ga cewa mutanen da aka gani a gurin nan akwai su da jar hula. Sai dai Ɗan Bilki Kwamanda tuni ya magana cewa to ai hula wannan ana zuwa kasuwa a siye ta ne. Sai ake cewa to kuma baka ganin dai bai yiwu a ce wannan tsarin a ce irin wa'innan hulunan a ce kuma kowanne ya siye su a lokacin da Abba Kabir Yusuf zai dawo? Da Ɗan Bilki Kwamanda yake nuna cewa bai yarda da wannan bayanin da ake gabatarwa ba, inda ya kawo hujjojinsa da ra'ayinsa musamman ma a wannan lokacin, inda yake mai cewa inda aka je aka tarba dama an san guri ne na jama'a, kuma ba lallai ba ne a ce dama a irin wannan gurin ba a samu jama'a ba. Shi yasa ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf ire-iren irin wannan dambarwai tuni dai take ke ta fuskantar wannan ƙalubale. Ana dai ganin irin wannan ƙalubale da Abba Kabir Yusuf ke fuskanta musamman ma a gwamnatin shi, hakan bai rasa nasaba da cewa wato mai gidansa, wato shi da ake magana Kwankwaso, tuni dai wasu ke cewa an ji cewa wato 'yan ɓangaren Abba Kabir Yusuf suna caccakan mai girma Kwankwaso, duk da dai wannan shaci faɗi ne. To amma sai dai kuma tuni 'yan adawa suke magana cewa ana caccakar shi, suna cewa duk wannan abubuwa da ke faruwa da Abba Kabir Yusuf shine yake masa ingiza mai kan turuwa. An dai zayyano cewa akwai tarin kuskure musamman ma Idan aka yi duba da irin yadda ake ganin cewa a wajejen rushe-rushen gine-gine na ɗaya daga cikin abin da ya ba Abba Kabir Yusuf matsala, wanda kuma suke ganin cewa ba kowa bane ya sa shi wannan aiki sai mai girma Kwankwaso. Shi yasa suke ganin cewa bai kamata a ce yayi ma wato Abba Kabir Yusuf irin wannan ingiza mai kan turuwa ba. Ana dai alaƙanta wannan dai rushe-rushe da aka yi a Kano da cewa na wato shi Kwankwaso shine yayi wannan ingiza mai kan turuwa yayi ma Abba Kabir Yusuf. Abin dai jira a gani shine a wannan dambarwa da ke faruwa, musamman ma ana ganin dai cewa siyasar Kano ta canza salo, kuma tuni komai ka iya sauyawa kafin a yanke wannan hukunci. Domin kuwa ana ganin cewa duk ranar da aka yanke wannan hukunci, lallai hakan bai zai yi ma wasu ɓangarorin daɗi ba. Abin dai jira a gani a wannan lokacin shine, shin ko Abba Kabir Yusuf zai hita a cikin wa'innan matsaloli akan wannan ɗan ƙanƙanin lokacin da ake fama, duba da irin yadda ake ganin cewa ana taso da wasu ƙalubalen musamman ma a wannan gwamnatin tasa.